Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Nekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo, baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunansu a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah Subhanahu wataala.
Ni fa tun da na zo duniya ban taɓa magiya da neman alfarma ba irin yacce ne wa yaya. Ni fa 5M kawai na tambaya a gurinsa. Amma haka ya turje sai ya ga abin da zai. Na ce to ko 3M ne ma mu samu. In ya so da sai mu haɗa mu abin da muke so mu. Mutumin na ya ce kawai in bari zai ga abin da zai iya. Kuma na san tun da ya faɗi haka ba zai taɓa ba mu abin da ya wuce 1M ba.
Turƙa shi. Kar mutuncin mu ya zo ya zube ba.
Har yanzu muna da sauran lokaci da za mu iya kare mutuncinmu.
Ina wani lokaci? For the last 2 months back muka ta ƙoƙarin tara kuɗi, amma a ƙarshe ne muka tara. Yanzu saura kwana nawa ya rage? Just 2 weeks remain. Ta yaya kuke tunanin a 2 weeks za mu haɗa 10 million? Ana magana wancan yaran sun haɗa close to 8 million. It's almost impossible.
Haba, haba. Mutuncinmu ya gama zubewa, ya zube, ya gama zubewa.
Kaga.
Duk fa yanda za a yi, duk wata hanya da za a bi a samo kuɗi, ya kamata ba a bi a samo kuɗin nan.
To ko za mu je wurin abokin babana ne, kwamishina ne, mu roƙe shi alfarma.
Ta yaya zai baka 2 million akan wani fatan kandi? Kai ma ka san ba zai baka ba.
Ba lallai ba ne sai an ce mishi fatan kandi, za mu iya haɗa mishi wata ƙaryar daban.
Ƙarya? To wace irin ƙarya kenan?
Maganar gaskiya dai, duk wata hanya da za a bi a samu kuɗi, a fa ba a samo shi, dan ba dalilin jin kunya. Ba ma wannan maganar.
Amma akwai wata hanya guda ɗaya, sai dai ban san a yaya za ku kalle ta ba.
Wace hanya kenan?
Ke ce kaɗai hope ɗinmu.
Wallahi duk yanda zan yi da mutum, kai, naira ɗaya ba zan ƙara samu a hannunsa.
Amma idan aka yi kidnapping ɗinki, sannan aka nemi 10 million a gurinsa, a inda ke ƙaunar ki ba zai bayar ba.
Kidnapping?
Waye zai kidnapping ɗin nawa?
Mu ne. Kuma ina mai tabbatar miki za mu iya aiki.
Yanayi, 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 yanayi. Yanayin ne ya sauya min, ya zo min zai rikita ni. Yanayin ne jina nake karma zai ruɗa ni. Yanayin ne ya jujjuya, na rasa wa ma zai gane ni. Yanayi ne, yanayi ne, yanayi ne, yanayi ne, yanayi ne, yanayi ne. Ina ta kuka, rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya zanye. Laifin da na yi rashin sani ne, taimaka ya zanayi. Inda laifi na yi, Dai kuskure ne na yi, ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ba, ko bacci ma ba na yi. Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Kidnapping, Bitu? Me yasa kake irin wa'annan maganganun ka?
Bashi yayi bayani, bashi yayi bayani.
Wato abin da zai faru shine za a ɓoye ki a wani waje daban. Sannan mu kira yayanki mu nemi kuɗin fansa. Idan ya ba mu, kin ga lafiya ƙalau ki koma gida. Mun samu kwamfatan a cikin tsanaki, ba wani damuwa.
Gashi dai kana faɗa a baki kamar abu mai sauƙi, amma ko kusan cewa wannan aiki ne da ba za mu iya ba.
Me abin ba mu iya ba? Wannan is so simple and easy takes. Ka fahimta? Za mu iya matuƙar ne har ta amince.
Bitu, kana tunanin abin nan zai yi?
Zai yi mana. I have confidence. Matuƙar ta amince, ba matsala.
Dama ka san da wannan magana?
Already ya mun riga da mun zauna mun tattauna.
The deal is on. Amma idan aka kidnapping ɗinki, sannan aka nemi 10 million a gurinsa, a inda ke ƙaunar ki ba zai bayar ba.
Kidnapping?
Me yasa kake irin wa'annan maganganun?
Bitu, kana tunanin abin nan zai yi?
Zai yi mana. I have confidence. Matuƙar ta amince.
Rana ta yi zafi, inuwa ƙuna ya sanye. Yanayi, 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 wayo, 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 wayo.
So kin gane?
Okay. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ya ina kwana?
Ah. Lafiya lau, ina zaki je? Ai na ga time bai yi ba.
Makaranta zan je, amma ba karatu muke ba, lesson zani.
Lesson. Okay, amma kin ga driver zai ɗauke ki this time around?
Na gaya masa, ya zo ma tun ɗazu mun yi waya da shi.
To, Allah ba da sa'a. A kula.
To, a dawo lafiya, Queen.
Na gode, anti. Yaya, a dawo lafiya, ka kula da kanka sosai, ina son ka.
Na ji insha Allah. Okay, hello, Prince. No, just give me like 20 minutes. Eh? I'm on my way. Ajiya, bismillah. Amin, Allah ya sa. Nuka ban manta da komai ba kuwa. Are you sure?
Yau muna da topic ne akan electricity and magnetism. Yes, ma.
Yes, ma. Yes, ma.
Kamar yadda nake faɗa muku, muna da practical a yau, shi yasa na ce ku zo lab. Nafisa. Zo. Me yasa sai kin zo kullum, sai kin zo class a makare ne, Nafisa? Kuma haka kike so ki jarabawar naki?
Sorry, ma.
Je ki zauna.
Thank you.
Kamar yadda nake muku bayani, yau muna da topic ne akan electricity and magnetism.
Yanzu dai bara na je na sallami driver kafin nan kun shirya.
Okay, kafin nan ma za mu je gida mu canza kaya. Kin gane? Ke ma ɗaukar set ɗaya. Da nan mun dawo sai ma bayan makaranta.
To.
Bye bye.
Bye bye, Queen.
Guys, we're gonna blast.
Kandi yana ta karatowa. Kun ga kenan haɗuwa zai yi wahala. Sai dai wata ƙaddara ko kuma wani dalili idan ya taso.
To ku bari sai ranar kandi za a bambance aya da tsakuwa.
Ai abu a zahiri yake. Ku kanku kun san da cewa mu ba sa'anninku ba ne har sai an tantance.
Duk da waɗansu mutanen suna da jiji da kai da girman kai da ɗagawa, alhalin suna kai kansu inda su sun san ba su kai ba. To amma mu ba hakan yake hana mu taimaki mutum ba. Abin da nake so da ku shine wannan adres ne da number waya a jiki. Idan kuna buƙatar taimako, ku cire girman kai da jiji da kai da kuke yi, ku kira.
Kai ka isa mu nemi taimako a gurinka? 'Ya'yan matsiyata ma irin ku. Mu muku kala da waɗanda za su nemi taimako? Ko ba ku gan mu ba ne?
Listen guys, listen guys. There's no argument. Kun sani sun sani, abu ne a buɗe. For the last 3 years back, a cikin mu ake samu best student male and best student female. So it's over. Let's go, guys. Let's go.
Mun gama da ku, kun rasa abin da za ku faɗa.
Ranki daɗe.
A'a, barka dai.
Yawwa.
Kana nan?
La wallahi.
Ba ma sai ka buɗe min ba. Zan je gidan wata ƙawata ne, akwai ankon yayarta da zan karɓa. Za mu yi biki kuma ba a lokacin zan dawo ba, zan ɗan zauna da su kaɗan.
Ranki daɗe, mu je in kai ki mana.
A'a, kar ka damu. Ba sai ka je ba, zan je da kaina sai mu dawo tare.
Ba wata matsala.
Ba matsala.
Ok, to shi kenan.
A'a.
Queen, you are most welcome. Let's go inside the car, inside the car. Queen.
What next?
Mu je dai, ma ɗora a gaba.
Ok, Queen, ga kayan naki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah, ɗaki muke so.
Ɗaki kuke so?
Yeah.
Duba.
A ba mu VIP ɗin.
VIP kuɗin shi 30,000.
Ok, 30,000 ne? Ba ni account number.
Ok. 30.
30.
16.
16.
13.
13.
77.
77.
0.
Wani banki ne?
First Bank.
Ok, shi ne Hills and Valleys? Ba ga na tura.
Ok to, cika form ɗin. Idan ka wuce bishiyar mangwaron can, za ga VIP 2 nan ɗakin yake.
Ok, thank you.
Ok, to shi kenan.
Jigo.
Yanayi, ah, yanayi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Tare muka kafa Manyan Mata, kuma da niyya ɗaya ne. Duk da dai ni na tallata miki, amma kin karɓa da hannu bibbiyu. Please Nadia, ki karɓi ragamar Manyan Mata, ki ci gaba da legacy da muka bari, saboda ƙungiyar mu ce.
Abubuwa ne guda biyu suke hana kowa cewa a'a. Na farko, jam'iyya tana hannun shugaban ƙasa. Abu na biyu kuma, duk ƙudurin shugaban ƙasa da aka rattaba wa hannu, akwai abin hasafi na kuɗi da ake bayarwa wanda kowa zai cika aljihun shi tafi gida yana murna.
Kawai ka nemi gafarar mutanenka, ka haƙura ka koma gefe kawai ka canja wata sana'ar.
Ai kawai yanzu abin da ya rage jira nake kawai ajiye aikinsa. In ya so duk abin da ya mallaka ya kaɗar irabar. In ya so sai i dawo mu zauna mu kunshe guri ɗaya. Ɗan abin da za mu ci ya gagare mu Mu hakki.
Sajda, Sajda. Kar ki ji tsoro na, domin yanzu ni ba abin tsoro ba ne.
Fita, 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 wuce ka tafi.
Wallahi ban zo da niyyar cuta.
In ma cuta ne, kai ka cuci yarka.
Daga taimako? To, in Allah ya da haka zai kare.
Kai! Ka Allah ba taka ba. Ka tattara naka ya naka. Ka kama hanya ka bar mun ofisina har abada na rabu da kai.
Abinda zaka ce min kenan?
An faɗa da na ce.
Ba zan saurari ɗan iska irin ka, mashayi, macuci, mazinaci ba.
Without money sai ka mutu.
Aisha, kar ki fara.
Sai dai uban naka ya daure ni.
Ai, Sadi, ka so ka batar da ni.
Karima ni za ta yi ƙarya take wallahi. An shi ka je ka yaɗa manufa.
Dan Allah ka maida musu kayansu.
Idan za ka yi zaɓe, ka zaɓi mutum ba jam'iyya ba. Sama'ila Gadaje ko na kirki ne ko ba na kirki ba, ni tun da ya bani abin kirki wallahi sai Sama'ila Gadaje, sai Sama'ila Gadaje.
Tasiu, kai haƙuri mana, kai fa ba yaro ba ne. Kuma nan gidan mahaifinka ne. Ni ma gidan nawa mahaifin zan tafi. Ban zo da kai ba Tasiu, ba zan koma da kai ba. Ai ka ma girma. Ba ka san gidan kakanka ba? Ka san hanyar da ake bi a je? Duk lokacin da kake so ka zo, zan sa a kawo ka, kaji.
Kyara ko nuna kyamar ‘ya'ya ba zai sa kai ɗan kai karko ba.
Shirin Manyan Mata zango na shida zai ci gaba da zuwar muku ne a sati mai zuwa a YouTube channel ɗinmu mai suna Abnur Entertainment, sai kuma maimaitin shirin ƙarfe 9 na dare a Saira Movies TV.
Yanayi, yanayi,
The number you have called is not available at the moment. Please try again later.
Switch off.
Wallahi ranka ya daɗe, ka ji abin da ya faru.
To amma kai ma Garba, ta yaya za a yi a misali har ita ta tsaya ta baka umarni kuma baka kira ni kamun bayani ba? Ai wani ai sai ka kira ni ka ce ga abin da yake faruwa, in yi so ni sai in sa ka bata waya ni in mata magana, amma kai shiru. Tun rana fa, tun rana ake kiranta wayar ta a kashe. Yanzu ina za mu neme ta? Look at the time yanzu, 10 o'clock, ƙarfe 10.
Wallahi ranka ya daɗe, sai na ga da ta ce da ni ɗinki za ta karɓa. Sai na yadda. Ashe abin zai zama kuskure. Ranka ya daɗe, tuba nake.
Shi da nake faɗa, you could have called me, sai ka kira ni, sai ka mun bayani. Kai kanka ka gane abin da take shirya ba daidai ba ne, sai ka kira ni. Shi kenan ka fita.
Wannan dai kan an samu matsala. Amma kai haƙuri ranka.
Hasina.
Amma gaskiya ka daɗe fa.
Guy, ba za a gane ba ne. Bayan da na je sa gida, ni ma wuce ɗan sabogina ne. Ka san yanayin, I'm very tired.
To yanzu dai ya kamata mu tashi mu tafi saboda dare yayi.
Dare yayi, ya kamata mu ci.
Kenan ni kaɗai za ku bari in kwana nan?
Nihal, magana da gaskiya kika faɗa. Amma ki dinga auna abu ɗaya. Idan ga baki ɗayan mu ba wanda ya kwana a gida, kuma ke ma baki kwana a gida ba, dole hakan ya haifar da zargi. So please calm down. Ki haƙuri, ba abin da zai faru. Please.
Yanayi.
Let's go.
Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, yanayi, yanayi,
Yanayi, yanayi, yanayi, yanayi,
yanayi,
yanayi,
yanayi, Yanayi, yanayi, wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Ya kamata ka zo ka kwanta don Allah.
Kowane hali Nihal take ciki yanzu, Allah kaɗai ya sani. Rashin sanin halin da take ciki ba zai iya taɓa bari na in kwanta ba. Ke ma kuma kin sani.
Ka bar ma gobe komai. Insha Allah za ta bayyana cikin ƙoshin lafiya. Ka zo ka kwanta.
Ko da jikina zai kwanta, kin san zuciyata ba ta taɓa iya kwanta ba.
Na sani. Amma addu'a na maganin komai. Ya kamata kai kukanka gurin Allah. Sannan a gaya wa hukuma.
Hotonta ne wannan.
Gaskiya ne. Wannan yarinyar tana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka zo makaranta jiya.
To tun da ta zo jiya har yau muna ta neman ta ba mu ganta ba mu san inda take.
To kun kira wayanta?
In kira namba wayarta su da yawa a kashe yake.
To a gaskiya wannan babban issue ne ka zo da shi. Bai kamata a ce an tsaya an yi shiru ko ana ta sanya ko tafiya a hankali ba. Kamata ya a gaggauta a sanar da jami'an tsaro.
Gaskiya ne.
Yanayi, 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 wayo, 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 wayo.
Habibi, lafiya?
Wallahi ɓatan yarinyar nan ne har yake damu.
Addu'a za mu yi mata, insha Allah za a ganta.
To amin, Allah ya sa a ganta.
Ko kai fa, yanzu dai kaga na gama abinci. Ka tashi mu je ka ci, sai ka ɗan watsa ruwanka, kaga sai ka watsake ka fita harkokinka.
Kuma ba haka ne. Mu je.
Yawwa, ko kai fa.
Sunshine International School.
Yaya sunanta?
Sunanta Nihal Nasir.
Kuma tun yaushe ne kuka ce ba ku ganta ba?
Wallahi tun jiya muke ta neman ta, har yau bata dawo gida ba.
To amma why ba ku sanar da hukuma akan lokaci ba?
Eh to, da yake ina ganin ba wani abu ne da ta saba, so tunani na kawai za ta zo ko dan wani abu ne ya faru, ba matsala ba ne.
Idan baka je wajen likita ba har ciwo ya ci ƙarfin ka, matsala ne. Haka exactly shi ma hukuma, idan baka zo ka sanar da ita lokacin da abin ya faru ba, to shi ma akwai matsala. Yanzu wayar ta ba?
Duka layoyinta a kashe.
Duka biyu?
Ƙwarai.
Ba ni lambobin.
Okay. 080 82.
To yanzu abin da nake so, ina son za ka bani list, za ku bani list ɗin abokananta na gida da na makaranta da kuma shi kansa direban da yake kai ta makaranta.
Na ji wasu.
Abin da sai a hankali. Wallahi abubuwa gaba ɗaya sun lalace. Sun zama kawai sai dai du'a'i. Kwana-kwanan nan aka ɗauki abokin abokan. Amma shekarun jiya nan aka karɓo shi bayan an biya naira miliyan 8 kuɗin fansa.
Ai Jazuli, ko nawa mutum zai biya, in dai wanda aka kama za a gan cikin ƙoshin lafiya. Yanzu ni ko nawa za a ce in bayar a kan Nihal a sako min ita cikin ƙoshin lafiyarta da kwanciyar hankali, wallahi wallahi zan bayar. Wannan ba ma matsala ba ce kwata-kwata. Amma sanin ma wani hali take ciki kawai ya ishe hana ka bacci, hana ka sukuni.
Gaskiya ne. Ai insha Allahu babu abin da zai same ta. Tunda har ka riga ka sanar da hukuma. Ni ma zan sanar da Alaramma a samu a yi sauka Alƙur'ani a mata addu'a. Insha Allahu ba wani abu.
Mustapha, ka kwantar da hankalinka. Allah bayyana Nihal. A ci gaba da addu'a.
Na gode wallahi, na gode.
Bye.
Kin san wani abu ne har? Yayanki ya zo makaranta yau. Hankalin shi a masifar tashi.
Gaskiya yayan nan naki yana matuƙar ƙaunarki. Ba ki ga inda hankalin shi ya tashi ba kamar ya rasa ran shi.
Alhamdulillah.
Yawa. Dan Allah ka ci abinci ba. Na ga baka ci abinci ba, gashi har 12 yayi, shi sa na kawo maka wannan ci. Dan Allah ka ci, na ji.
Hasina, na kasa sarrafa zuciyata. Ki sani idan wani abu ya samu Nihal, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Saboda zan ga kamar na kasa riƙe amanar marainiya da aka bani. Da wani ido duniya za ta kalle ni?
Nihal ƙanwa ka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Yadda kake kula da ita, duniya ta shaida cewa ka riƙe ta da amana. Duk wannan abin da ya faru, ƙaddara ne ba komai ba.
Anya ku kana ganin babu matsala?
Na fa gaya miki ba matsala. In za mu kira shi a waya, zan fara magana da shi.
Wallahi ci nake gabana yana faɗuwa.
Ki kwantar da hankali gida, ba wani damuwa. Nan da lokaci kaɗan zai zo ƙarshe.
Wato ki gane, idan kai alheri guda 10 kuma kai sharri guda ɗaya, mutane za su goge wannan alheri da kai duka guda 10 su ɗauki wannan sharri guda ɗaya su yi maka hukunci da shi. Haka halin mutane yake.
Shi kuma Allah guda 10 nan zai ɗauka ya maka hukunci da shi. Don haka bai kamata a ce magana mutane ya dinga damun ka ba. Insha Allah za ta bayyana cikin ƙoshin lafiya. Tunda ka sanar da hukuma, na san za su yi baki ƙoƙarin su suma.
Wa yake? Wa yake magana? Hello? Hello? Nihal? Nihal? Kina ina? Su waye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su waye ku?
Yau ka je gurin 'yan sanda ka ba da report na batanta da bayananta. Ka je makaranta, ka je gidan 'yan uwanta. Duk wani motsi da kake akan gidan. Ka saurara ka ji abin da za mu faɗa maka idan kana son ka sake ganin ta a rayu. Wannan yawon ba zai kai maka ba.
Dan Allah ina jinka. Dan la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi, kaka cutar da ita. Dan Allah kaka cutar da ita.
Kuskure ne babba a wurinka.
To.
To shikenan, za mu saurare ka.
Gabaki ɗaya hankalinsa a tashi.
Kamar yadda muke mu ma a nan hankalinmu a tashi.
Gaskiya Bitu ka yi ƙoƙari, na sara ma.
Kar ki damu, ba kyau kuma ba tukuna. Gobe za mu nemi 10 million a gurinsa.
10 million za ta ishe mu komai da abin da muke so, ba ta yi kaɗan ba.
Kun ga kada mu zira jiki, bar shi haka ma ya isa.
Wallahi ni gaba ɗaya a tsorace nake.
Na sani, shi yasa gobe zan yi magana da ke kafin wani dalilin ya faɗa, saboda shiga damuwarki ya zama hatsari a tare da mu. To guys, tashi mu wuce.
Yanayi, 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 yanayi.
Please Nihal, ki kula da kanki. Hmm? Take care of yourself, please.
Yaya sunanka?
Ali Musa.
Me sana'arka kuma a wace unguwa kake?
Harkan profession nake.
Faɗa wa al'umma irin laifin da ka aikata muka kama ka.
Garkuwa ne da babban ɗan yayana mai suna Wali, ɗan shekara 10. Na karɓi kuɗin fansa miliyan 3 ba tare da an san ni ne ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da ya kake?
Barka da lafiya.
Garba ko direban Nihal?
Tabbas.
Yar gida Alhaji Mustapha.
Mhm.
Okay.
Lafiya?
A lafiya galau. Suna na Inspector Sunusi. Muna gayyatar ka a nan headquarter. Akwai wasu tambayoyi da za ka ɗan amsa mana.
Ni kuma?
Ba damuwa, in muka je can za ka ji duk abin da yake faruwa.
To da Allah in ba za ka damu ba zan je gidan ɗan bada.
Ka ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri da Allah. Let's go there.
Gida fa zan.
Ba zai faru ba, mu je, in mun je can sai ka ƙara abin da kake sai ka dawo.
Yanayi, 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 wayo, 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 yanayi, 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 yanayi.
Habi, kaka saurare su, ko ka faɗi ma 'yan sanda halin da ake ciki.
Ina tsoron kar su cutar da ita. Tsoron da nake yi.
Yanayi, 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 wayo.
Habi, ba abin da zai same ta. Kawai barazana suke yi.
Kina ji? Lafiyar Nihal da rayuwarta ya fi dukkan wani abu da na tara muhimmanci. Wallahi da ta rasa ranta, wallahi tallahi gara rasa duk abin da na mallaka a duniya.
Kada ƙara musu ƙarfin da su ci gaba da sace mutane. Ya kamata mu zama jajirtattu. Mu daina bawa masu garkuwa da mutane kuɗin fansa. Don suna ƙara jin daɗin harkar.
Ita kuma da hal ɗin fa?
Simple. Ka sanar da hukuma kawai.
Wani mutum kika taɓa ganin hukuma ta ceto daga masu garkuwa da mutane? Wane ne?
Yallaɓai, ba na kai ta ko'ina, daga makaranta kawai sai siyayya nake kai ta.
Kafin wannan lokacin ka taɓa kai ta guri ka tafi ka barta ta koma gida da kanta?
A'a, ranka ya daɗe, hakan bai taɓa faruwa ba. Illa da iyaka na taɓa kai ta wani waje ta ce da ni in je da yamma sai in zo in tafi da ita. Abin da ya faru kenan.
A'a. To kai Garba, me yasa kai sakacin haka?
Yallaɓai, yaron gidansu ne ni, umarninsu nake bi, ba zan iya bijirewa umarninta ba.
Garba, umarnin wanda ya ɗauke ka aiki za ka bi ko umarnin wacce kawai aka umarce ka daga kai ta makaranta ka ɗauke ta da dawo da ita gida? To bari ka ji Garba, ana zargin ka da haɗa baki da masu garkuwa da mutane kun ɗauke 'yar mutane.
Na shiga uku. Wallahi ba ni da masaniya akan a haɗa baki da ni a saci ƙanwar mai gidana. Ranka ya daɗe, wallahi hakan ba zai faru ba.
Garba, kai ne za ka faɗa min inda kuka kai 'yar mutane da kuka yi garkuwa da ita. Ka ga matuƙar baka faɗa min gaskiya ba, wallahi zan sa a kai ka inda za ka faɗi gaskiya ba tare da ka san ka faɗi shi ba.
Abin da na sani kenan. Shi na faɗa.
Hello, hello? Ok, salamu alaikum, barkanku da. Ina fatan dai tana cikin ƙoshin lafiya ko?
Sai dai in kai ne kai abin da zai jawo wa mata matsala. Ai na sani, shi yasa har yanzu nake sauraron ka. Miliyan 10.
Shi kenan, zan ba ku, amma dan Allah kar ku cutar da ita. Ina zan kawo?
Ka shirya kuɗin cash, sannan ka shiga motarka. Akwai wani dogon dutse a gefen hanya. Sai ka faka a gefen, za mu kira ka sannan faɗa maka abin da za ka yi na gaba. The deal is done.
Yes.
Hello? Hello? Hello?
Calm down. Calm down.
Queen? Ko bacci take yi, Queen?
Nihal.
Jini fa a baki hancin ta.
Nihal. Nihal. Bito. Jijiyar ganin ta fa baya aiki.
Wayyo wayyo kaina, mai shige yanayi. Wayyo Allah, Allah fitar da mu.
Yanayi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ihe na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Zali Cafe.
Baba Dan Audu, ba ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine. Domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan ba su da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah subhanahu wataala.
Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta, sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta.
Wannan kyawawan halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day.
In an gano wata za a ga zara, Aisha Humaira ce ta Nura.
Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba, sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin.
Kin san koko? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki, zan zama to mutum na farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci.
Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka ci kenan?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu.
Duk macen da bata kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce.
Banda ni a cikin rashin hankalinki.
Mai buroda na in ya samu matsala na shiga uku.
Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa ƙafarsa.
Ba lalle ne ƙara.
Subhanallah.
Da abin ka Jabir, ai ciwon ba a ƙwaƙwalwa ta yake ba.
Wannan aure da ko shekara ba a yi ba, a ce ya haɗu da wannan ibtila'i, sai ka ce amarya mai fara kafa.
Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwana. Ci nake kaman ba jikina.
My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa.
Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba?
Insha Allahu babu wanda zai bari kai kukan damuwa.
Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici.
Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko?
Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni.
Sai mu roki Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar kuma ya ba mu sauƙin rayuwa.
To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa?
Ba komai, kawai ina ɗan lissafi.
Alhaji, da Allah ka taimake ni. Alhaji, Alhaji.
Na cusa ƙiyayya a zukatan mutane a kanki.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha.
Na.
Burina na neman rushewa. Me yasa Aisha? Me yasa kika zaɓi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni fitan ba miki ɗakin. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai.
Ba na bukatan ki a nan, dole ne wai?
Ba dole ba ne. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba.
To kar ki dawo din.
Hotel? Me kai ki hotel?
Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki, na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so dubu. Shi sa ba za ki taɓa iya aje aikin ba.
Na yadda ina ce da kai da haram, kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka, sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka.
Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin haram ba.
Kuma ita ce ma take siyo maka magani.
Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram.
Ko aiki ko aurenta.
Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura.
Macuci, Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Take ku suka zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki.
Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da ƙarfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV.